Ka duba ka gani, yanzu in muna sallah mun yi sahu za mu yi sallah, sai liman bai zo ba, sai muka turo ne yana mana sallah. Ba mamaki mun yi raka'a ɗaya ko biyu ko mun fara karatu. Idan liman ya zo yaya? Liman ɗin nan zai dawo baya shi ya shiga? Ai shi ma sai dai zama mamu ko? To inda zaka san manzo Allah shi daban yake. Shi ko lokacin da hadisin Sahalu, shugaba ya tafi Banu Amr bin Aufin, wata unguwa ce a nan wajen Quba, ya je musu sulhi lokacin sallah yayi. Sahabbai suka shugabantar da Sayyidina Abubakar ya sallah. Sayyidina Abubakar ya shiga gaba ya fara sallah, yana cikin sallah sai ga shugaban talikai nan ya dawo. Ya dinga keta sahu yana towa yana towa, ya tsaya a cikin sahu. Sahabbai fa suka ji, sai suka dinga tafi. Dan sayyidina Abubakar ya ji ya juyo. Can sayyidina Abubakar yana ci da ya ji sun yawa tafi sun yi juyo wai sai ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shugaba ya masa ishara da ya tsaya inda yake saboda ladabi ya dawo da baya. Shugaba ya shige ci gaba da sallah. Kaji fa yana sallah, ai baka san da ma sayyidina Abubakar ya waige kana sallah kai waige, mafakiyan suka ce ka bar alƙibla ba sallah ka ta ɓace ba. To amma nan tunda manzo Allah ya juya ya kalla ba kabali ba abadi ba a ji sallah ta yi. Yana nan hadisi ne sahihi cikin Bukhari, hadisin sahabi ya juya ya ga shugaba, har ma ya ɗaga hannu ya gode wa Allah da shugaba ya masa umarni da ya ci gaba, ya dawo cikin sahu ya tsaya, manzo Allah ya ci gaba da sallah. Saboda shi shugaban kowa da kowa ne, ba wanda yake shi la taqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ba wanda yake shigewa gabansa. In ka shiga gabansa sai dai in yayi ma izini. Shi kowa da halittar Allah kowa yana bayansa. Shine Shehu da bahani yake cewa fawqakallahu wal baraya wara'u, ya rasulullahi Allah ne kaɗai a gabanka amma kowa yana bayanka. Wannan sai annabi.